بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kama wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasinmu da muke yi ga iyaye mata a wannan gari mai albarka na Kumo, Akko Local Government. A yau in Allah ya sa da za mu tashi gabar magana akan abinda musulunci ya tanadar na yin kishi akan ya mace. Wajibi ne mutum musulmi ya yi kishin matarsa, ya yi kishin iyalinsa, ya yi kishin 'ya'yansa mata. Kada ya bari a ci mutuncinsu, kada ya bari a ɓata tarbiyyarsu. Ke ma bai kamata ki bari a ɓata tarbiyyar 'ya'yanki ba. Cikin hanyoyin da addinin Allah ya bi wajen kula da darajar mace, Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya wa ɗa namiji kishi a cikin zuciyarsa na matarsa. Kamar yadda muka yi bayani, mace tana da kishi tabbas, amma kishin mace bai kai kishin namiji ga matarsa ba. Kuma kishi, mutum ya yi kishin iyalinsa, khuluqun azim, kyakkyawan hali ne mai girman gaske, wa wasfun karim, kuma sifa ce a bar yabo. Duk wanda ba shi da kishi to ba cikakken mutum ba ne. Da kishin yarka da kishin iyalinka zai sa a samu siyanatu sharafihinna wa karamatihinna, a samu kare sharafarsu da karamcinsu. Wa man'ihinna min at-tabarruji was-sufuri wal ikhtilati. Da kishin mai gida ko uba shine zai sa ya hana matansa daga tabarruji, fita da bayyana ado da cakuduwa tsakanin maza da mata. Me yasa ake ta cewa a yi kishin iyali, a yi kishin mata? Saboda akwai mutanen banza wanda aikinsu aikin banza ne, kullum burinsu ya za su samu mace su lalata ta. Kuma duk yanda mace ta kai, wallahi akwai wanda sai ya yi ƙoƙarin ya neme ta don ya ɓata mata budurcinta ko ya ɓata mata matekukanta, har matan aure. Yanzu a jiya ɗin nan aka aiko mana takarda a wajen tafsirinmu na dare, waɗanda suke zuwa daga cikin sun ji wani malami ne aka samu a makarantar sakandare yana lalata 'yan mata, yana zina da su. An san shi, an san aikinsa kenan, kuma an san matan da yake nema. Kai hatta kai ga ma abin nasu ya kai ga tsallakawa ga yara 'yan mata da suka yi aure, budurwa ta yi aure, a bi ta har gidan mijinta ya yaudare ta, ya yaudare ta, ya lalata ta. Akwai ma wanda ma ya kashe mata aure. Manya shugabanni suna jin wannan magana, kuma mutumin nan an san shi ba, ba a san shi ba, amma ba a ɗauki mataki ba, saboda babu hukuma ta shari'a da za ta kula da karamci da darajar mata. To shi yasa ake ta karantar da ku, ki zama mai kishin kanki, mai kishin addininki, mai gidanki yayi kishinki, babanki yayi kishinki. Bayan mutum kawai ya zo yana ta gadarar haihuwa, yana ta tara 'ya'ya mata, amma ba shi da kishin 'ya'yansa da iyalinsa ba. Musulunci ya yi magana akan kare mutunci. Musulunci ya yi magana akan alghairatu alal harimi.
Kishi akan iyali, wannan jihadi ne. Wallahi mutum zai iya haƙura jininsa ya zuba, ya bayar da rayuwarsa don kare iyalinsa da mutuncin iyalinsa da 'ya'yansa. Kuma duk wanda ya tsaya don kare mutuncin 'ya'yansa ko mutuncin iyalinsa aka kashe shi, ya yi jihadi saboda Allah. Riwaya ta tabbata daga Sa'id bin Zaid, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi don ƙoƙarin kare dukiyarsa, za a ci dukiyarsa, ya tsaya ya ba da rayuwarsa ya hana a ci dukiyar har aka kashe shi, to ya yi shahada. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda ya tsaya tsayin daka dan kar a zubar da jininsa, wani zai masa ta'addanci, ya ce bari ya kare rayuwarsa, har shi ma aka kashe shi, shi ma ya yi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Wanda ya ba da rayuwarsa dan tsabar kare addininsa aka kashe shi saboda Allah, shi ma ya yi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya tsayin daka ya kare mutunci da darajar iyalinsa, za a ci mutuncin iyalinsa har aka kashe shi, shi ma ya yi shahada. Yanzu wannan duk akan kare mutunci, kare iyali, kare addini. A wata riwayar Abu Dawud da Tirmidhi, manzo Allah ce man mata duna irdihi fa huwa shahid. Wanda ya mutu yana gwagwarmaya dan ya kare mutuncinsa, shi ma yayi shahada. Ashe bai kamata mu bari a zubar mana da mutuncin 'ya'yanmu da iyalanmu ba. Kawai a samu mutum aikinsa yana lalata 'yan mata ko yana yi wa 'yan mata faɗe, an san da shi, ana kallon sa anguwa a ƙyale shi, wannan kuskure ne. Wani babban lauya yake gaya mun kwanan nan, yake cewa malam sai kun ƙara wa'azi. Ya ce yanzu a kotuna manya-manyan cases da ake kawowa a kotu ba na sata ba ne, ba na fashi da makami ba, ba na cin bashi ba, ba na faɗa tsakanin mata da miji ba. Babban matsalar da ake kawowa, idan a kotu a rana za a kawo case 100, in za a kawo case 100, to case 89 ko 90 gaba ɗaya na raping ne, ma'ana wato zuwa a yi wa yara ƙanana 'yan mata ta'addanci. Ina 'yan ƙananan yara na irin 'yan ƙananan 'yan matan nan ƙanana masu tasowa, 'yan shekara 9, 7, shekara 11. Yanzu masifar da ake ciki a ƙasar nan shine a rinka jan yara 'yan mata ƙanana, manyan mutane suna danne suna raping ɗinsu. Tunaninki da ƙwaƙwalwarki za ki kuka ki zubar da hawaye da damuwa, me mutum zai samu a ga waɗannan 'yan yaran? Shedan. Shi yasa wallahi duk wacce take da yarinya ƙarama, wallahi ta ja ta jikinta, a daina barin suna shige-shige, yau tafi can, je ki gidan wance, je ki guri kaza, akwai haɗari. Yarinya ki tana makale tare da ke, saboda me? Akwai mutane wanda ba su da kirki, kullun niyyarsu su lalata maka tarbiyyan gidanka da na 'ya'yanka gaba ɗaya. Raping ya yi yawa, ta'addanci wa 'ya'ya mata, ko da ƙarfin tuwo a samu yarinya a yaudare ta, ko a yi amfani da ƙarfi sai an yi lalata da ita. 'Yan mata nawa aka lalata musu budurcinsu a dole? Duk a ƙasar nan ake wannan abun. Wallahi wannan lamari sai dai addu'a Allah ya yi mana wannan musiba. Haka za ki samu wancan unguwar an yi kaza, wannan unguwar an yi kaza, waccar unguwar an yi kaza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga me, kaga subhanallah, abun tausayi, kaga kanin miji yana neman matar yayansa. A saurara.
Kaga yaya yana neman matar ƙaninsa. In gaya muku wani abu marar daɗi, akwai wanda aka samu uba ne yana neman matar ɗansa. Uba yana farauta, yana bibiyar matar ɗansa. In ya samu dama zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyaye mu. Wani mutum barayi suka shiga gidansa wata rana. Bayan sun yi sata, sannan sai suka ce sai sun yi lalata da iyalinsa. Ya ce to nan kuma nan ne za a mutu kenan. Ya burge ni mutumin nan. Ya ce kuɗi dai ku ɗauka, dukiya ku ɗauka, amma maganar a gabana ina raye ban mutu ba, ku zo ku yi lalata da iyalina. Ya ce wallahi gwanda ku harbe ni, ku kashe ni, a ɗauki gawa na gobe a binne ni, shi ya fi mun alheri akan ina kallo bayan kun sace kuɗina kuma ku zo ku yi lalata da matata. Yanzu wannan rashin mutuncin da iskancin haka wasu marasa imani a cikin barayi suke yi. Bayan an shiga cikin gidan mutum an ɗebe mai dukiya, kuma a kwantar da iyalinsa a yi barna da ita. Akwai wanda bayan an gama wannan ɗin baƙin ciki kawai mutuwa ta ya kashe ta kawai. An zo ana jaje bayan an karɓi kuɗi kuma gashi nan sun mata layi, sun mata lalata. Daga ƙarshe mutuwa ta yi saboda ciwo da kuttun abun ya dame ta. Wallahi idan ana gaya muku barnar da ake a ƙasar nan na rashin mutunci da rashin mutunta iyaye mata da tarbiyyarsu, wallahi abin zai baki tsoro. To na faɗa ina maimaitawa, harkar lalata yara 'yan mata ɗin nan yanzu tana nan tana yaɗuwa, raping ake ce da shi. Ku yi hankali, ku ja 'ya'yanku mata jikinku, ku ja su jikinku. Maganar yarinya ki ta fita baki san inda ta je ba, bata taso ba. Yanzu wata yarinya ce karama duka duka bata daɗe da samun baki ba. Wani mutum dattijo ne, an ce ya fi shekara 40 yana neman shekara 50. Sai ya kira yarinyar ya bata alewa, hannunsa yake sawa a gabanta, hannu. Yaya aka yi yarinyar ta zo tana faɗa, ai wane in kullum in ta je wajensa sai ya bata minti, ya bata alawa, yana mata kaza, yana mata kaza. Uwarta take tambayan ta me yake miki, sai ta ce take faɗa ya kwance min wandona, sai ya kwantar da ni, sai ya ɗora ni akan cinyarsa, sai ya rinka min kaza, ya rinka min kaza. Wallahi kuma aka kira shi aka yi hira da shi, gashi nan dattijo amma na banza, lalataccen dattijo mara albarka. To al'amura sun canja, waɗanda suke kara zube saka kai, ana ta barin 'ya'ya suna ta yawo a titi, musamman 'ya mace. Duk yanda kika ga 'yarki kina ganin ta a rene, wani kuma nan ɗin zai bi. An cuci yarinya a ce tun tana ƙarama an lalata ta, an cuce ta. So kuma annabi ya nuna mana mu tsaya mu kare mutuncinmu ko da za mu mutu. Shine ma'anar wannan hadisin, man qutila duna kaza, man qutila duna kaza. A wajen kare darajar ɗanka, a wajen kare darajar ka kai, ko wani zai ce zai lalata da kai a dole, samu taɓarya mai lafiya ki kansa, ko ni ko kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Musulunci yana irga kishi, yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u na imani. Yu'addu al-islamu al-ghayrata min samimi akhlaqil iman. Mughira dan Shuba ya ce Sa'ad bin Ubada, Sa'ad bin Ubada kun san shi, sahabi ne, yana ba da labari yake cewa law ra'aytu rajulan ma amra'ati la darabtuhu bis-sayfi ghayra musaffahin. Yace wallahi duk ranar da na ga wani mutum da matata, wato abun fa bai faru ba fa, amma yana faɗa ne saboda zazzafan kishinsa. Yace duk da na haɗu da wani mutum ya nemi matata, takwabi zan sa sai na sare wuyansa. Kin ji masu kishi, ba irin wadda shi zai fita yana yi, matar ita ma ta fita tana yi ba.
Ya ce ai ba damuwa, ni ma ina zuwa ina yi, ita ma tana zuwa tana yi. Shi ya san yana neman mata, ita ma ta san yana tana wato yana ma'ana shi ya san tana neman maza, kuma ita ma ta san yana neman mata. A je a tafi da gogawa a haka. Labari ya kai wa manzon Allah ga abin da wannan bawan Allah ya faɗa, Sa'id ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada ya ce atajabuna min ghairati Sa'adin, yanzu mamaki kuke akan kishin Sa'adu? Kuna mamaki akan kishinsa? La'ana aghyaru minhu, wai mamaki kuke dan ya ce in ya ga wani da matarsa sai ya kashe mutumin nan? Annabi ya ce to ni na fi shi zafin kishi akan iyalina. Allahu akbar. Kin ji mazan ƙwarai su ne masu kishin iyalinsu. Ya ce ni ma kuma wallahu aghyaru minni, Allah ya fi ni kishi, kishin Ubangiji ya fi nawa. Wa min ajli ghairati llahi harrama alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Saboda kishin Ubangiji ne ya haramta aikata alfasha, alfasha, zinace zinace, luwaɗi, aikata haramun, shaye shaye, wanda ya bayyana da wanda ya ɓuya, Allah baya so. Hadisin Bukhari da Muslim. Idan aka saba wa Allah aka yi alfasha baya so, yana daga cikin abin da Allah yake ƙi. Riwayar Abu Huraira, riwayar Bukhari da Muslim, annabi yana cewa inna Allah ya garu wa innal mu'mina ya garu. Jama'a ku ji, Allah yana da kishi, mumini na ƙwarai ma yana da kishi. Allah sa mijinki ya zama mumini mai kishi. Wa inna min ghairatillah, yana daga kishin Allah, an ya'ti al-mu'mina ma harrama Allahu alai, mumini ya zo ya aikata abin da Allah ya haramta masa. Wallahi bari in gaya miki, duk cikakken mutum da yake da addini yake da mutunci, ko matarsa ya ga ta fita ta fidda ɗan gashi a waje ana kallonta, ji zai yi zuciyarsa tana tafasa. Ballantana ta fita bata saka hijabi ba, ballantana mutum ya gane matarsa tana alaka da wani mijin ba shi ba. Mai kishi baya barin gidansa ya zama kamar tasha. Yau wancan ya zo, ke mijinki kullum ya mayar miki gidanki kamar tasha. Maza suna zurubtu. Irin wannan ɗabi'ar na sha faɗa a karatu ina maimaitawa. Wannan ɗabi'ar da muke da ita mu mai da gidajenmu ƙannanka ne, yayunka ne, maƙota ne, wane ne. Wasu gidajen fa kawai sai dai ki ga ƙato namiji ya zo da buta wai zai ɗebi ruwan alwala. Gidan matan aure. Akwai wata mata da mijinta yake ta mata faɗa akan abin da take yi na alaƙa da maza da waye da sauran. Ta ce ai kai ka koya min. Ta ce kai ka koya min. Ta ce gidan nan namu kullum cike yake da abokananka. Matar take gaya min da kaina, ta ce wallahi malam ta kai ga mutumin nan baya gari, abokanansa za su bugo min waya su ce in dafa musu abinci su zo su ci a gidan nan, kuma ni zan ɗauko abincin ina kawo musu suna kallo na. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaya za ku mai da gidajenku kamar tasha? Duk matar da take irin wannan gida to ki lazimci hijabi. Idan har za ki iya hanawa to ki hana. In kuma abin ya fi ƙarfin ki, ki lallaɓi mai gidan ki gaya masa haɗarin barin maza suna shigowa. Akwai wata ɗabi'a da ake da ita wai wasan ƙanin miji. Ƙanin mijinki saurayi balagagge zoge da shi yana shigo miki gida wai kuna wai wasanni, ba kya sa hijabi, wani ma har zuwa zai ma yana ƙoƙarin taɓa jikinki, wai ƙanin mijinta ne. Haram, haram, haram. Babu wannan abun addini kwata-kwata. So ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kare mutuncin ku, ku zama masu kishi. Bari in gaya muku wani kisa. Bari in gaya muku wata kisa a Madina ta faru.
Wani sahabi ya tafi yaƙi, da ya dawo daga yaƙi sai ya tarar da matarsa amarya a ƙofar gida, ba lullubi ba kaza. Ya ce subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Ya yi kanta saboda ba saba wannan abun ba. Mu ko yanzu nan matanmu akwai matar da za ta zo ƙofar gida, za ta zo tana yanka tattasai da tumatur. Akwai mutumin da ya gaya min a wata unguwa ya gani ɗabi'ar mutanen unguwar, matan aure in yamma ta yi sai su fito ƙofar gida suna tankaɗe, suna kowa a ƙofar gidanta. Wata mata ta zo ta yi wani mummunan zama mara kyau, mutane suna wucewa titin ƙofar gidan. Wani mutum ya gani ba zai iya haƙura ba, ya zo ya ce hajiya dan Allah ki gyara zamanki. Kai, Allah sawa'i, Allah sawa'i. Na san garin, na san unguwar da abin ya faru. Shi yasa aka ce ku kanku matan wani lokacin ba ku da kishin kanku. Wannan bawan Allah da ya zo ransa a ɓace, ya dawo daga yaƙi, matan nan sai ta ce ai maciji ne a gidan. Ma'ana maciji ne ya koro ta daga gidan, ba lissafi ba shiri, dole ta fito. Yauce za ta nemi hijabi, maciji ya koro ta. Yana zuwa cikin gidan nan da ya ga macijin nan ya zare takwabi, kau ya sare takwabin nan, ya sare macijin nan. Yana sare macijin nan, ashe ba maciji ya sare ba, aljani ne. Ƴan uwansa su ma suka zo take suka buge shi ya mutu. Mata tana ƙofar gida sai dai ta ji ihun mai gidanta ya faɗi ya mutu. Labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi yake cewa daga yau ya kamata ku sani ana yin baƙi a gidajenku. Idan kin ga maciji ba lalle ne ya zama maciji mana, wataƙila aljani ne. Idan kin ga kunama ko kin ga wani abu mai cutarwa a gidanki, karki gaggawan kashe shi. Musamman macizai a Madina akwai aljanu da suna rikita su rikida su zama macizai. So idan sunna ta tabbatar in ka ga maciji a gidanka, kar ka yi gaggawan kashe shi. Ka ce masa bawan Allah in kai na kirki ne ka bar gidan nan, ba gidan zaman ku ba ne, nan gidan mutane ne. Ka yi masa wa'azi. Hadisi ya zo cikin Al'adabul Mufrad, Imam Bukhari ya kawo haka. Ko wani abu ka gani kawai a gidanka, kamar ka ga kare kawai a cikin gidanka, shi ma ka yi masa wa'azi, ka ce bawan Allah ka fita ka bar gidan nan. A yi masa haka kwana ɗaya, kwana biyu, uku, in ya wuce wannan to shaidani ne. Wani bawan Allah yana gaya mun wata rana, ya ce abin mamaki a unguwarsu manya-manyan gidaje ne masu gate gate gate, yawanci gidajen nan da tile da interlock a gidajen. Ya ce wata rana kawai ya fito gidansa, a gate ɗin gidansa sai ya ga wani ƙaton maciji kumurci ƙato. Ya ce bai taɓa ganin maciji babba irin wannan ba. Yana ƙoƙarin shiga ta gate ya fita. Ya ce to ni ko yaya aka yi, mu dai ba daji ba ne da mu a nan, kuma ba wani abu ne da mu da yake zai iya ɓoye maciji ba a nan, mu ko a ina daga ina macijin nan ya zo? To jefo shi aka yi, ni kuma na rufe ƙofar gidana. To da yake mai karatu ne, mai ilimi ne, sai ya yi masa wa'azi, ya ce bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri ka fita daga gidan nan, kar ka cutar da mu. Sai ga macijin nan sadab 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 yana ta nema ta ƙarƙashin gate zai iya wucewa, kaurinsa ya yi yawa. Sai can ya samu gindin fulawa ɗin nan, irin fulawa ɗin nan, sai ya shiga, akwai wata hanya sulum, sai ya fita. Yana wucewa sai gashi ya tsallaka ya shiga ta kwata ya tafiya abin sauransu. To kin ga da zai je tinkari wannan macijin ya ce zai kashe, wataƙila wani aljanin ne ya yi kansa shi ma ya kashe shi. To abin da nisa na kawo muku wannan kissa dan in nuna muku su sahabbai suna da kishi akan matansu. Me yasa wannan mutumin ya je kashe wannan maciji har ya mutu, ya zama sababin mutuwarsa? Saboda wai ya ga matarsa ta fito. To mu yau malam matan nan fita suke ba izinin mazajensu. Mutum sai ya dawo gida ya tarar matarsa ba ta nan, Ya kira ta a waya, yaya aka yi, kina ina ne? Sai na dawo dai zaka ji labari. Bai san inda ta je ba. Kuma yau mace mai ƙoƙari da yawa yawa, wallahi sai ki ga wata in ta daɗe a gidanta bata fita ba sai sati 2, sati 2. Kafar mata yau ta zama kamar kafar kaza yawo. Wa qarna fi buyutikunna da Allah ya ce, abu ya gagara, an ƙi zaman gidan aure. Yau kowa so take ta fita, ita ma ta bayyana wace ce ita. Maza, ku yi kishin matanku, mata kuma ku yi kishin iyalanku da 'ya'yanku. Akwai mazajen da ba su da kishi, su ne ake ce da su dayus. A Larabci mara kishi, namiji mara kishi sunansa me? Dayus, daga diyasa ne. Wai waye addayus a Larabci? Shine huwa alladhi yuqirru al-khubutha fi ahlihi. Yana ganin mummunan abu iyalinsa suna yi, ba zai magana ba. Kamar ya ga matarsa tana magana da wani namiji, ba zai ji komai ba, bai da kishi. Ya ga namiji yana latsa matarsa, yana gaya mata maganganu na ainihin wato sha'awa, bai damu ba. Namiji mai kishi, wallahi ko a talabishin ne ya ga matarsa ta zura ido tana kallon wani namiji, wallahi sai ya ji ciwo. Haka ita ma matar kirki ba ta barin mijinta ta ga hankalinsa ya koma kan wata mace. Wani bawan Allah, aure aka je aka yi enlargement na hoton abokinsa da amarya. Na taɓa baku labari, irin wanda ake sa a falon nan. Ashe mai gidan nan hankalinsa ya karkata zuwa amaryar abokinsa nan. Ya je ya gyara enlargement ɗin nan ya sa a falo. Kullum idan ya dawo daga kasuwa ko daga wajen aiki, sai ya zauna akan kujera, ya sa fuskansa yana kallon wannan hoton. Wasa wasa matan nan bata gane ba, har ta gane mutumin nan matan nan yake kallo. Kin ga mata mai kishi, kin san me ta yi? Sai ta je ta ɗauke hoton enlargement ɗin gaba ɗaya daga gurin, sai ta dawo da shi bayan kujerar inda yake zama. Gogan nake washe gari da ya zo ya zauna ya ga ba hoton, sai ya canja ya koma wancan kujerar da daga ita zai rinka hango matar, saboda jaraba ɗan bala'i. Idan ta ƙyale shi yana yi, sai wani abu ya zo ya faru. Wani malaminmu yana ba mu labari, ya ce wallahi shi ya san mutumin da ya je kashe auren matar abokinsa, ya aure matar. Daga gayyatansa ɗaurin aure, irin gargajiyan nan da ake, mutum ya rinka gayyatan abokinsa yana ganin budurwarsa. Ai mutane suna wannan. Duk saurayin da zaki ga zai zo zance, sai ya ɗauko miki wani ƙato abokinsa su zo da shi, akwai gyara fa, bai da kishi. Kuma duk matashin da yake neman aure, shi ma yake ɗaukan abokanansa suna tafiya wajen yarinyar da zai aura. Na farko dai ya aikata haramun, dan bai da dalilin da ya bashi dama ka ɗauki wani ƙato ya je yana kallon matar da zaka aura, shi ba aurenta zai ba. Wai ai shi ba gidaje ne, bai iya zance ba. In baka iya zance ba, dole ne sai an je hiran? Tunda kana so tana so, a ɗaura muku aure mana kawai, ku je ku ƙarita a can. In kun je gidan mijin ai, in kun je gidan auren ai kwa iya zancen. Mutum kurin wai sai ce wai shi bai iya magana ba, wai sai ya ɗauko wani wai sun tafi da shi wai. To shi ma ɗin an samu waɗanda suka ƙwace wa abokanansu mata. Mutum yana zuwa, shikenan, yarinyar ita kawai sai ta ga wannan abokin mijin nata, abokin saurayin nata ya fi iya kwalliya. Kuma shi mijin saurayin bai iya magana ba, sai abokin ne yake masa hira. Da haka idan an zo kawai sai ta juya. Daga baya bayan ya tafi ta ce, rabu da mutumin nan kawai, in dai kaga kana so kawai mu daidaita da kai. Warai ko da gaske. Kuma wallahi in gaya miki, hali irin na ɗan adam da yaudara, hakan aka yi daidaita da yarinyar. Shi wancan abokin nasa mai neman tan kawai aka bashi aka yi fakin ɗinsa. Daga ƙarshe dai abokin ne ya aure yarinyar. Ta ce ita bata san zancen ba, kai gaskiya kaza kaza, wane ya fi kaza, ya fi sakin fuska, ya fi dariya, ya fi iya magana. Kai in ka zo kullum sai dai ka kifa kanka, wai kunya kake ji, kaza kaza kaza. Shikenan kaga ta kunya a yau. Allah ka gyara halin mu. Abdullahi dan Umar ya ruwaito hadisi, manzo Allah yana cewa salasatun la yanzuru Allahu ilaihim azza wa jalla ilaihim yawmal qiyamah.
Akwai mutane guda uku da Allah ko kallon su ba zai bar tashin kiyama. Kallo na ɗaya, Allah ka fitar da mu daga cikin waɗannan. Al'aqu liwalidayhi, wanda yake saba wa iyayensa. Duk mai saba wa iyaye a kiyama kar ma ya je kusa da Ubangiji, ko kallonsa Allah bai zai yi ba. Allah ka samu bi iyayenmu. Wal mar'atul mutarajjila, da macen da take ƙoƙarin mayar da kanta namiji. Allah ya yi ki mace, amma kin fi sha'awar ki rinka mu'amala irin ta maza. Ka gatta kamar jaka, tafiya ma irin ta maza take, gogogo gogogo rokokau rokokau, ba hankali. Wai ita wai tafiyar maza take burge ta. Akwai wanda har kaya sun fi sha'awar na namiji. Kin ga wando akwai na maza akwai na mata, ita ta fi son ta sa na mazan. Kin ga shirt riga akwai na mata akwai na maza, ita ta fi son ta sa na mazan. Magana, akwai matar da wallahi tallahi saboda ta jarabtu magana ba ta iya yin magana ta mace, sai dai ta rinka maka magana irin na maza, gugu kaza kaza kaza, ba kyan gani ma ko sha'awa abin babu. A wani hadisin annabi ya ce Allah ya tsine wa matar da Allah ya yi ta a matsayinta na mace amma tana ƙoƙarin ta mai da kanta kamar namiji. Haka namijin da yake ƙoƙarin ya mai da kansa kamar mace ɗan daudu, magana ta mata, tafiya ta mata, wai bai zai sa hula ba sai dai ɗan kwali. Hulan nan da ake sa shi baya so, sai dai ka gan shi ya ɗan ɗaura wani ɗan kwali ya rataya a ka. Kaga yana sa sarƙa, kaga yana sa zobe irin na mata, yana tafiya yana wani gantsarewa, yana sarewa ta gefe gefe, wai shi dai wai sai ya zama mace. Akwai yaron da na gani aka kama shi, abun ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Wato ƙasar nan ba abun da ba za ka gani ba. Wallahi yaro ne malam, ya daɗe yana cikin 'yan mata, ashe namiji ne. Yaro ne saurayi fari sal. Ya je ya samu breziya ya cika ta da soso. Ya je ya samu gashi na mata, irin hular mata mai gashi ɗin nan, ya siya ya saka, gashi hannan yake sauko masa. Ya samu ɗan kwalinsa da kayan kwalliya da gazal da komai. Ya je aka koya mai iya ɗaura zani na mata. Duk ya saka, menene ake cewa, ina abin nan da ake sawa a farce, jamfarce ko? Yayi ta sa irin jamfarce a kafansa, ya mai da 'yan yatsunsa, in gaya miki, har da wani barin farce kamar mace. Yana shiga cikin mata suna hira suna kaza, ashe namiji ne. Sai da wata rana ya shiga gidan wata, yaya aka yi lokacin dubun ya cika, aka ce wallahi wannan ba mace bace, sai an bincika. Ni ku ƙyale ni, ni kaza kaza, dan banza, ashe mace ce wallahi. Wani ya ce ku kwabe shege, ku kwabe shi, ya zazzage shi. Wallahi gashi ana ɗauka a waya, da aka zo aka yaye hijabin sai ga riga ta mata a jikinsa, riga sosai ɗinki har da irin design ɗin nan da matse tsakiyan da sakin bezar riga. Wani ya ce ku kwabe rigar, ga breziya har da irin igiyar breziyan nan fa aka faɗa sama. Kai Allah ya sauƙi. Ana cirewa sai ga breziya, ana duba breziyan nan ashe soso ya cika ta ɓam da ita. Ana cire breziyan nan sai gashi kirjinsa sat na namiji. Kansa fa ana duba sai ga ashe ba gashi ba ne, hula ce ta gashin mata yasa. Ana kwabewa wallahi sai gashi gashinsa. Ana fidda fuskar sai gashi ya rambaɗa jambaki, gazal da hoda da komai. Zani fa ana kwance zanin sai gashi daga jeren wando, ashe zani ya daura. Annabi ya ce masu irin wannan Allah ya tsine musu albarka. Abokanan mata kenan. Abu na uku shine addayus, wanda bayi da kishin matarsa, shi ma tsinanne ne, in ji manzon Allah, hadisin Imam Ahmad. In kin ga mijinki bai damu da ke baya kishin ki ba, akwai abin tausayi. Tarihin musulunci a cike yake da kissoshi masu yawa da suke nuni akan tsananin kishin Musulmi na ƙwarai akan iyalinsa da kuma yadda musulmin ƙwarai suke kula da iyalansu. Daga cikin misalai da zan kawo muku, akwai abin da babban malami Ibn al-Jauzi, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin littafinsa Al-Muntazam daga Muhammad bin Musa Al-Qadi. Ya ce wata rana na je wajen majalisin Musa ibn Ishaq, shi ma alƙali ne, a wani gari da ake ce da shi Arrai, a shekara ta 286. Muna zaune a wajen wannan alƙali, sai ga wata mace ta zo. Waliyin matar sai ya zo ya ce ana bin mijin matan nan dinari 500 na sadakinta bai biya ba. Yau gashi lokaci ya yi tsawo, ya ƙi ya biya sadakinta dinari 500. Mutumin nan, mijin matar, sai ya ce shi bai san wannan zance ba, ƙarya ake masa. Alƙali ya ce da shi, kawo shaidunka na cewa ba haka ba ne. Ya ce a'a, ai shaiduna ga sunan ma suna nan a kotu sun zo. Aka kira wasu daga cikin shaidun cewa za su ba da shaida wane da yake auren wance ƙarya ake masa, ba abinsa wani sadaki na dinari 500. Sai alƙali ya ce to, tunda matan nan a lulluɓe take kuma ga waliyinta ya kawo ta, shaidun nan dole sai sun ga matar su gane ita ce, ita ce matar wane ɗin ko matar wani aka je aka ɗauko ana so a yi sharri. Kai alƙali ka ce mace sai ta buɗe fuskarta ta cire niƙabinta, tunda su a da matansu suna sa niƙabi da ɗan kwali mai faɗi suna lullube fuskarsu. Ya ce a buɗe ta a ganta. Sai miji ya tashi ya zumbur ya ce me ma kace? Ya ce alƙali me kace? Alƙali ya ce za a buɗe ta a ga fuskarta a gani ita ce ko ba ita ba ne. Ya ce ga waye za a yi wa matata? Ni matata za a buɗe fuskarta a ganta? Da Allah ku ji wannan fuska fa. Ka ai wani abu sai ka zo Najeriya ka sha kallo. Arhabutu fuskar mata, yawanci mata nawa ne ma suka san wai muhimmancin su rufe fuskar su wai? Wani namiji ne ya damu ya sa wa matarsa ta sa niqabi ta lulluɓe fuskar ta wai saboda yana da kishi? A'a, wani ma tana sa hijabi za su je unguwa, ke da Allah ni ba na son wannan raɓe-raɓen banza, kullum za a tafi unguwa ki ɗebo wani uban hijabi yana jan ƙasa riɓi riɓi riɓi, je ki cire shi ki sa mun ɗangalalle, zai sa ta a gaban mota. Miji ne fa yake gaya wa matarsa wai tana sa hijabi wai raɓe-raɓe. Mijin da kansa, ba wai shi mijin fa da ya kamata ya kishi ya sa ta lulluɓe jikinta, shi yake hana ta rufe jikin. Ya ce matata za a yi wa? Yanzuruna ila imra'atika wa hiya musfira. Alƙali ya ce za su ga matarka babu hijabi, ai babu dan babu niqabi, litasiha indahum ma'rifataha, dan gane ta ya inganta su gane ita ce. Sai mutum ya ce, mijin sai ce ya alƙali ina shaida maka ƙarya wannan waliyin ya yi min cewa ana bi na bashin 500, dinari 500, amma da a buɗe fuskar matata dan a ga wannan abin, wallahi na haƙura, na ɗauki nauyin zan biya wannan kuɗi ɗin, a juya zancen zan biya, matata ta koma gida, in dai sai an buɗe fuskarta a kotu a ganta, to na haƙura. Matata a buɗe fuskarta a ganta, wani ya ganta, kun ji kishi ko? Ya ce wallahi ya yadda ya ɗauki wannan kuɗin shi wanda ibiya. Ita kuma matar ta ce to ni kuma na shaida wa alƙali yau wannan mutuncin da mijin nawa ya yi min ya nuna ni ɗin nan mace ce cikakkiya da har yana kishi na, ni kuma wannan dinari 500 ɗin da ya ce zai biya na yafe masa.
Na yafe. Fa inni ushidu alqadi bi anni qad wahabtu lahu hadha almahr. Wannan sadakin da ake ganin bai biya ba, bai biya ba, yanzu ya ce zai biya, na yafe. Kuma duniya da lahira har a gaban Allah na yafe. Alkali ya ce wai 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 wai, wannan hukunci, wannan hukunci ya yi kyau. Waɗanne irin mutane ne a garin nan? A ɗauko babban littafi da ake rubuta abun tarihi a gari, a rubuta mu wannan abun da ya faru. Aka rubuta, shine yau ni ma na zo na karanta muku. Da a buɗe fuskar matarsa, ya yadda ya ɗauki shahadar dinari 1000, dinari 500 ɗin ya biya. Allahu akbar. Waɗannan su ne ladabbai da ɗabi'u na ƙwarai da ya kamata musulmi su kula da shi. Ya ku iyayena mata, duk abin da kika ga an ce a kula da shi yana da daraja ne. Ya ku iyayena mata, wallahi kuna da kima a wajen Allah, kuna da matsayi. Ki duba fa, ba a yadda fa a aure ki ba sai mutum ya turo iyayensa, an yi magana, an yi bincike a kansa, an tabbatar da mutuncinsa da kimansa. Sannan bayan haka sai ya biya wani kuɗi da ake ce da shi sadaki. Sannan ya baki ci, ya baki sha, ya baki wurin zama, in kin haihu ya ɗauki nauyin 'ya'yanki, ya yi kaza, ke ma ya ɗauki nauyinki, ya biya ki kuɗin ƙunshi, kuɗin lalle, kuɗin zuwa unguwa, duk ya yi miki saboda kina da kima da daraja a wajen Allah. Amma yanzu wannan darajar da aka miki shikenan sai ki zamanto wani mijinki ya fi shi amfanuwa da ke. Wani ya kama matarsa tana WhatsApp, tana WhatsApp, tana hira da mazan banza. Ta ɗauki hoton ta yi selfie, ta yi haka, ta ɗauka, tana zare ido kamar mujiya, tana aika wasu, kuma tana gidansa tana cin masararsa da shinkafarsa, saboda mayaudariya ce ita. Za ta je unguwa sai ta caɓa kwalliya. Haka kuke. Zan je kasuwa in caɓa lalle, in zuba kwalliya, in tafi kasuwa. Mai gidanki ko yana nan yana zama da ke da shegen tsumma mai ɗoyi, baya samun rahama da jin ƙai a tattare da ke, shegiyar ƙazanta a gare ki kamar daga kwata kika fito. In an ga kin yi wanka, kin yi ado da kwalliya, waje za ki fita, amma mai gidanki bai san ƙanshin turarenki ba. Mai gidanki bai isa ya ga gashinki ya yi sha'awa ya ji daɗi ba. Duk da aka kin tafi kitso, to gidan biki za a je, za a je a kecire ni. Baki iya gyaran gashi ba, yanke farce baki iya ba, zaƙe-zaƙe faratanki ga kayan datti a ciki, maf a cike. Baki iya gyara gadonki ba, baki iya gyara ɗakinki ba, kicin ɗinki baya shiguwa saboda shegiyar ƙazanta. Wurin wanke-wankenki har da tsutsotsi. Banɗakinki baya shiguwa. Har banɗakin nan na zamani da bai kamata ya wari ba, ke in an shiga naki yanda kika san ƙullin daddawa ne guda 300 aka ɗaure a ciki. Saboda ba kula. An sayo miki Izal ɗin gashi a aje, baki iya amfani da shi ba, bagidajiya ce ke, yar ƙauye ce. Ɗan Hypo ɗin nan da ake saya na naira 30, 50 a ɗan wanke banɗaki baki iya ba. Ɗan ruwan ƙanshi, turaren ƙanshi da ake zuba wa kayan yaro jariri in za a yi masa wanka baki san shi ba, baki ma san ana sai da shi ba. Sai dai a ji kayan yaron ki yana ƙarni. Gashi kin wanke jaririn amma an ɗauke shi yana ƙarni saboda me? Ba kya sa kayan ƙanshi a cikin omon da kike wanke shi ko sabulun da kike wanke kayan yaron ki, saboda baki ma sani ba ke. Kin fi ƙwarewa wajen gulma da masifa. In mijinki ya miki ba daidai ba, ki zo ki zazzage shi, ki duk abin da zai ki, kuma ki ce in ya ga dama ya yi duk abin da zai yi. Baya jin daɗin ki. ‘Ya'yanki in sun fita waje baya iya ɗaukan su, saboda ba su da rahama da jin ƙai da babu alamar tsafta da za a yi sha'awan su ma a ɗauke su. Haka yake haƙuri da ke. A ce mutum wai kullum zai shiga ɗakin matarsa sai ya taho da turarensa aljihu ya feffesa kafin ya zauna? Musulunci ya tseratar da mace daga dukkan ƙasƙanci. Al-islamu munqidun lil mar'ati من براثن الرذيلة، مخلص لها من حمأة الفساد، فهي تحت رعاية الإسلام تعيش حياة الطهر والعفاف والستر والحياء، منيعة الجانب، رفيعة القدر، في أدب رفيع وخلق عظيم وحياء جم، بعيدة عن عبث الذئاب وولوغ الفساق وكيد المجرمين. Musulunci duk ya miki wannan gata. Duk abu na kaskanci ya ce kar ki shiga, shi yasa ake miki wa'azi ki gyara, ki zama cikakkiyar mace da za a so ki a sha'awarki. Musulunci ya yi ƙoƙarin kare ki daga dukkan taɓo na ɓarna. Kina ƙarƙashin kulawar addinin Allah, kina rayuwa ta tsarki da kamewa, kina rayuwa ta sutura da jin kunya. Mace ƙwarai, macen ƙwarai mai jin kunya ce. Allah ya baki kariya, ya ɗaga darajarki, kina da matsayi, ya koya miki kyakkyawan ɗabi'a da kunya mai girman gaske, ya hana ki shiga duk abin da zai wulaƙantar da ke, ya hana ki faɗa hannun fasikai da za su lalata ki su jefar da ke daga baya, ya fitar da ke daga kaidin mujrimai maɓarnata. Duk wanda ya lura da halin mata a lokacin jahiliya ya kwatanta da halin mata a lokacin musulunci, to a lokacin zai gane cewa lallai mace musulma ya kamata ta zama kyakkyawan abun buga misali wajen al'afafu wal iffatu wa adamil fasadi wal haya, kamewa da rashin barna da jin kunya. Da Allah ya halicci mace, duk inda mace take to mai kunya ce. Amma yau al'amura sun canja, ana ganin kunyar ƙauyanci ne, kunya ɗin ƙauyanci ne, tunda yau har an samu wai mata masu shan ƙwaya saboda tsabar rashin kunya. Yau zamani ya kawo an samu mata, 'yan mata masu shan taba da wiwi. Yarinya ta karkata ɗan kwalinta haka, ta ɗauki tabar wiwi ta sa ta zuƙa, ta busa iska sama, a ɗauki hotonta kuma a nuna, kuma 'yar musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Kuma insha Allah ta'ala akwai wanda kuma zai ga hakan ta yi masa ya zo ya aure ta. Yau da kunya ake da shi, namiji shi zai zo yana lallaba, yana bin 'ya mace, yaya zai samu magana da ita da iyayenta. Amma yau al'amura kunya sun tafi, kunya ta tafi. Yau matan su suke bin mazan. Ita za ta kira shi tana tura masa maganganu na soyayya, maganganu na sha'awa, maganganu na fitina. Yau 'ya mace take tura wa maza a wayarta saboda zamani ya zo tana da waya. Wani mutum bawan Allah yake gaya mun, ya ce ya ga wani abin da ya buga masa hankali. Kai, wannan zamani Allah sa mu cika da imani. Ya ce wallahi malam, ina buɗe wayata wata rana kawai ina danna WhatsApp ɗina, ina buɗewa, ina buɗewa sai ga hoton mace tsirara, kuma na san lambarta. Yarinya ce budurwa, muna magana da ita, ba ni ban ce ina son ta ba, ba wani magana soyayya tsakanin wani dalili kawai. Ashe wai son sa take yi, sai ta ɗauki hoton kanta tsirara. Kai, Allah kiyaye mu da wannan shegen wulakanci kuwa. Wannan ai ta ci mutuncin mata. Ta aika masa, kin san me? Tana aika masa sai ta yi maza maza ta turo masa, dan Allah malam wani kai haƙuri kai deleting, mistakenly na turo maka hoton nan. Abin tambaya, Ashe daman kina iya zama ki ɗauki hoton kanki tsirara har ki ajiye a wayarki? Kenan in ba shi za ki turawa ba, kenan wani za ki turawa. Kan wajja ce duka gaba ɗaya. Ya ce tab, ashe yanzu rashin kunyar wance har ta kai kaza? Wannan hijabin da kuke ga ana sa shi ko cire shi suke yi. Kai ba ma wai a wani abin nan ba, a aure ma, biki, ana bikin kanwarta ko ana bikin yarta ko ana bikin kawarta ko ana bikin abokiyarta, wallahi idan shiga wannan hijabin cire shi suke yi, dan kwalin cire shi ake yi, a bayyana tsiraici, a yi ta ɗaukan hoto ana yadawa a Facebook da WhatsApp. 'Yan mata za ki gani guda biyar, shida, bakwai, takwas sun cire suturar, sun ɗauki hoto suna haskawa a Facebook. Wata tana dariya, wata ma sai ta nuna ta ce inda mai so gani. Duk a ƙasar nan ana yi. Irin waɗannan ake zuwa a tattara, a zo a ɗauke su, a aure su, a kai su gida. Ka kai gidanka guba za ka kai gidanka, don guba ne wannan. Da sunan biki kin yi asara, kin ɗauki hoton ki kin nuna a duniya. Ko bayan kin tuba wannan hoton zai ta yawo. Hoto ana iya samun sa bayan shekara 100 ma. Sai kin yi 'ya'ya, kin yi tattaba kunne, kina kabari a kwance, a fitar da hoton ki a ce gashi kina yarinya, ga abin da kike yi. Ku ji tsoron Allah ya ku 'yan mata, ku gyara. Wannan rayuwar duniya da kuke ganin ta kyale-kyalen banza ne. Ki tsaya ki ci lokacinki akan bin Allah. Idan kika lalata rayuwarki, kika mai da kanki ballagaza, Allah zai yi fushi da ke, mala'ikun Allah su yi fushi da ke, bayin Allah kuma ba za su saurari. Kin cuci mai gidanku, kin cuci iyayenki, dan za a ce iyayenki ba su da tarbiyya. Da ƙarshe kuma mutumin banza ya zo ya aure ki, ya miki shegen duka bayan ya aure ki, kuma ba za ki iya fita daga gidan shi ba. Wani ya je yana neman wata zai aure ta, sai ta ga yana yi mata wasanni, wai har ma ya ce wai sai ta kwaɓa kayanta ya ganta. Ta ce wa, ashe baka da mutunci? Ta ce ni ba 'yar iska ba ce ba, kar ka sake zuwa gidanmu. Ta ce kuma har abada ko kai ɗaya ne miji na daina aure, na haƙura da kai. Da wannan za mu yi rayuwar sunna da kai? Ashe idan kai mun za ka je ka yi wata budurwar ma. Kin ga yarinya mai hankali, yarinya mai tarbiya, yarinya mai sani ya kamata. Ina maimaitawa, ki daina barin wani namiji ya zo ya shigo gidanku ya keta tarbiyyar da ubanki ya miki. Ina gaya miki ya ke uwa, ki tsare yarki budurwa tana dab da ke, kina lura da shige da ficenta da wanda suke mu'amala, don mutuncinki ya kubuta a garinku. Kar a ce yarki ta zo ta yi abin asha. Matan kirkin ma yanzu yaya suka kare wajen samun mazan kirki, ballantana matan banza. Bari in rufe mana da kissar da Nana Aisha ta kawo. Ku saurari wannan hadisin ku yi mamaki, wanda za ku gane ashe tun da a can namiji yana bin mace yana farautar sa, mara tsoron Allah, marasa tsoron Allah suna farautar mata sai an yi da gaske. Nana Aisha take ba mu riwaya ta Bukhari daga Urwa ibn Zubair. Nana Aisha take cewa ai annan nikaha fil jahiliya kana ala arba'ati anha. Aure a lokacin jahiliya yana da kala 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 huɗu aure. Nana Aisha take cewa akwai wani aure da ake yin sa irin namu na yau, auren musulunci. Yakhtubu ar-rajula ar-rajulu ila ar-rajul waliyatahu aw ibnatahu. Mutum ya zo ya ce ga yarsa, wane ka auri yata, ko kuma shi ɗin uban yaron ya ce ni ina neman yarka ka aura ta ga ɗana. Su da ka Allahu akbar, al'amura sun canja. Su da kin gane, mahaifi zai lura da hankalin wani yaro sai ya yi magana wa uban yaron ya ce gashi ɗanka ya zo ya auri yata. Ko kuma mahaifi zai lura da hankalin wata yarinya ya zo ya nemar wa ɗansa aure. Amma yau abin da yake faruwa shine, yau abin da ke faruwa, yarinya za ta yi ta dating saurayi, suna samartakansu da rayuwarsu, wallahi uwarta ba za ta sani ba sai bayan shekara 1 ko shekara 2. Sai ya zo zai turo iyayensa, sai ya zo zai turo iyayensa.
Mama, wai wannan ne, wane ne, wai ya ce wai zai turo kaza kaza. Wane wanan? Kina son sa ne? Eh, ina son sa. 'Yan matan zamani kenan. Ashe shekarar su biyu suna soyayya, uwarta ba ta sani ba, uban ma bai sani ba. Yau abin da ke faruwa, ɗanka namiji zai shekara guda yana neman aure, kai uban baka sani ba, ka zama hoto, musamman in talaka ne uban. Saboda ya lura cewa baka da naira ɗayan da zaka bashi, baka da darajar da za a tura ka je ka neman masa aure. Wai iyayena mata, ko kun san yau cewa maza suna yin hayar uba su tura shi ya nema musu aure? A je a samu wani dattijo a dan bashi na kashewa, a ce je ka gida kaza, ka ce kai ne uban wane, ko kai ne kanin babansa, ko kai danginsa ne. Saboda ya san in ya tura babansa, watakila uban zai ce lokacin auren ka bai yi ba. Ko kin san yanzu ana zuwa a je a haɗa kai da baffa, uba bai sani ba, baffanka ya je neman maka aure, babanka bai sani ba? Ko kun san ana wannan? Nana Aisha ta ce a su yanda suke yi, iyaye sun sani tsakanin iyayen amarya da iyayen ango. Ku gyara. Wallahi kar ki yadda ki bari yarinya ki tana soyayya da wani a ranar farko baki sani ba, ta rena miki hankali ma. Kuma kar ka yadda kai ma ka bari ɗanka ya je ya shiga neman aure bai gaya ma ba, kenan ka zama baka da amfani. Darajar iyaye tana ta sauka, ana ta rage darajar su. Wani ma cewa ya uban ko ya yadda ko bai yadda ba, sai na yi auren nan, kaji me zai mun? Kawai sai mulki a zo a ta maka mulki, a ce kaza kaza kaza, kuma ba komai zai mun ba. Allah sarki, saboda uban talaka ne. Ɗaya kenan. Nana Aisha ce wani nikahun akhar, ɗaya auren. Ta ce mutum ne zai zo ya ce wa wata mace matarsa idan ta samu tsarki, ai matar da yake bi, sai ya ce je ki wajen wane. Wannan akan yi shi wani lokacin bayan an yi auren. Bayan ya yi auren fa sai ya ce wa matarsa, ke tafi gidan wane abokina, ki je ki ba shi kanki, ki je ki ci gaba da alaƙar aure da shi, ni kuma ba zan neme ki ba sai wani lokaci. Sai ya rinka tura ta gidan abokinsa, tana zuwa tana kwana, washe gari ta dawo gidansa, ta yi masa aiki, ta yi mai abinci, amma in dare yayi ba zai kusance ta ba, tana gidan abokinsa. Haka zai batta har sai ta ɗauki ciki da abokinsa. Idan cikin nan ya bayyana, sai ta yi ciki, ya tabbatar ta yi ciki, sai ya dawo da ita, ya dawo mata da kwananta, ya ci gaba da alaƙar aure da ita. Kin san me yasa suke haka? Idan ya ga abokin nasa yana da kyakkyawar halitta, yana da fuska mai kyau, yana da 'ya'ya masu kyau, saboda tsabar jahiliya ya haƙura ya ɗauki matarsa ya bayar, kamar yadda kike ganin ana kai bunsuru ko taure ko rago a kai shi yana barbaran mata don a samu irin wannan ragon. Wai mace ma haka ake kai ta gidan wani ya je ya ci gaba da alaƙa da ita don ya samu wannan. Idan ya zo sai ya ci gaba da saduwa da ita, shikenan tana haihuwa, shikenan sai a ce ai ɗansa ne, ɗansa ne. Wannan shine ake ce da shi nikahul istibda', nikahu al-istibda' bidot. Wannan an yi shi a jahiliya. Yanzu shine 'yan Shi'a suka dawo da shi, su kuma suke cewa i'aratul furuj. 'Yan Shi'a, mutum a aƙidar Shi'a halal ne mutum ya ɗauki matarsa ya bayar da ita ma abokinsa ta yi wata 2, wata 3, daga baya ya dawo da ita. Wannan a addinin Shi'a daidai ne. Shi yasa ina jiye miki tsoron auren ɗan Shi'a, haɗari ne. Kina zaune zaman ki, wallahi zai ɗebe ki kai ki wani gida, saboda su a aƙidar su halal ne i'aratul furuj, wai ba da aron farji. La ilaha illallah. Aure na uku, Nana Aisha take cewa mutane ne suke zuwa suke haɗuwa